Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce sojojinta sun kashe mayaƙan Boko Haram fiye da 280 kusa da iyaka da Najeriya a hare-haren da suka shafe kwanaki suna kaiwa ta sama da ƙasa. A 'yan makonnin nan dai 'yan Boko Haram ɗin sun zafafa hare-harensu a kan sojoji da fararen hula a wasu daga cikin ƙasashen yankin tafkin Chadi, abinda ya sa yanzu ƙasashen ke mai da martani. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Ma'aikatar tsaro ta jamhuriyar ta Nijar ce dai ta bayyana cewa dakarun tsaron Nijar ɗin sun kai hare-hare ta sama akan mayaƙan Boko Haram a yankin Difa kusa da kogin Komadugu da ke iyaka da Najeriya. Kuma kimanin 200 daga cikin mayaƙan da ake zaton 'yan Boko Haram ɗin ne an kashe su ne a hare-hare ta sama, kimanin 87 kuma a hare-hare da dakarun sojin ƙasa suka kai. Sannan a ɓangaren sojojin jamhuriyar Nijar ɗin, ma'aikatar ta tsaro ta ce ba a samu hasara ba, imma hasarar sojoji su kansu ko kuma kayan yaƙi. To sai dai kawo yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da hakikanin wannan labari da kuma alƙaluma da hukumomi suka bayar. Sannan babu wani bayani daga ɓangaren Boko Haram. To yayin da ake batun samun nasara akan ƙungiyar Boko Haram a jamhuriyar Nijar, a makwabciya Najeriya kuwa labari ne na faduwar wani jirgin soji na yaƙi, inda rundunar sojin sama ta Najeriya ta tabbatar da cewa ma'aikata biyar da ke cikin jirgin sun rasu kuma amma gano gawawwakinsu. Wannan al'amari ya faru ne a Damasak da ke kusa da iyaka da jamhuriyar Nijar, wato a jihar Borno. Kuma kawo yanzu babu bayani game da musabbabin wannan hadari ko kuma faduwar jirgi wanda ya faru a daidai lokacin da yake yaƙi da Boko Haram, yake tallafawa sojojin ƙasa waɗanda ke fatattakar 'yan Boko Haram. Ƙasashen yankin tafkin Chadi dai a baya-bayan nan sun zafafa kai hare-hare ko kuma samame akan 'yan Boko Haram bayan da 'yan Boko Haram ɗin suka zafafa kai hare-hare a cibiyoyin soji da kuma wurare na farar hula, inda suka kashe sojoji masu yawan gaske musamman ma na Najeriya, sannan suka sace mutane da dama.
To yau dai wata babbar rana ce a tarihin binciken sararin samaniya. China ta ce wani kumbonta ya yi nasarar sauka a wani gefen duniyar wata da ba a taɓa zuwa ba. Wannan mataki dai wani muhimmin ci gaba ne ta fuskar kimiyya ga ƙasar ta China, wadda a 2003 ne kawai ta tura ɗan saman jannatinta na farko zuwa sararin samaniya. Kade Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Waɗannan su ne hotunan farko da aka taɓa ɗauka daga ƙololuwar sararin wata wanda baya kallon duniya. Wata sanarwar bazata da kafar watsa labaran China ta yi cewa da ƙarfe 10:26 na safe lokacin Beijing, kumbon Chang'e 4 ya sauka a yankin kwarin kudancin kusurwar Aitken da ba a taɓa zuwa ba. Saboda rashin wata hanyar sadarwa ta kai tsaye, an aiko da dukkanin bayanai ta tauraron ɗan Adam da ke kan doron wata mai suna Gadar McPhee. Kumban na makare da na'urorin kimiyya don binciken yanayin kwarin Von Karman da kuma gudanar da gwaje-gwaje kan halittu. Ana jin an samu makeken kwarin ne sakamakon wata ƙasaitacciyar taho gama a farkon tarihin wata. China na son haƙar ma'adinai domin bunƙasar tattalin arzikinta da kuma gano ƙarin bayani akan sauran duniyoyi da rana da wata da kuma taurari.
如果我们在月球探测能够成功，
Idan har mun samu nasara a binciken watan, za mu bayar da babbar gudunmuwa ga bil'adama da inganta ƙoƙarin China tare kuma da fasaha. Don haka ba na jin za mu daina bincikenmu, za mu ma ƙara zurfafa shi, kuma za mu ƙara saka jari a kansa.
Domin gwada ko za a iya rayuwa a duniyar wata, kumban na kuma ɗauke da irin dankalin Turawa da kuma ƙwayayen tsutsar tsamiya. An samu nasarar ne tare da yin kaffa-kaffa da kuma ƙin yaɗa batun ta kafofin watsa labarai.
Ina jin hakan na nuni da wata hukumar sararin samaniya da bata girma ba. Hukumar sararin samaniyar China bata daɗe sosai ba idan aka kwatanta da ta Amurka. Kuma ina jin nan gaba za mu ji ƙarin bayani akan aikace-aikacen hukumar sararin samaniya ta China kafin lokacin da lamura za su faru.
Tun yaƙin cacar baka tsakanin Amurka da Rasha ake rige-rige game da tashar sararin samaniya ta duniya. A yanzu dai China ta ɗauki wani mataki da ke nuna cewar ita ma mai ƙarfi ce ta fuskar binciken sararin samaniya da za a ɗauka da gaske take.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Wakilan Amurka ta fara wani sabon zama inda 'yan Democrat waɗanda yanzu ke da rinjaye a majalisar suka ce za su gabatar da wasu ƙudurori don kawo ƙarshen tsayawar al'amura a wasu ma'aikatan gwamnati.
Yanzu dai akwai mata da dama a majalisar, ciki har da 'yar Democrat Ilhan Omar, wadda ita ce 'yar asalin Somaliya ta farko da ta samu irin wannan matsayi. Kotun kolin Senegal ta yi watsi da ɗaukaka ƙara ta ƙarshe da tsohon magajin garin Dakar ya yi, kwana ɗaya kafin a fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Khalifa Sall, wanda ke ɗaure a halin yanzu, yana ɗaya daga cikin 'yan takarar adawa biyar. An yanke mashi hukuncin ɗaurin shekaru 5 ne bisa tuhumar cin hanci da rashawa. Wata kotu a Saudiya ta fara shari'ar wasu mutane 11 da ake zargi da hannu a kisan ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi. Mai shigar da ƙara na gwamnati ya buƙaci a yanke hukuncin kisa a kan biyar daga cikinsu. Ba a dai bayyana sunayen waɗanda ake tuhumar ba. 'Yar tsana baƙa ba wani sabon abu bane a Afirka ta Kudu, amma ba ko ina a Afirka ake ganin ta ba. Wasu mata biyu 'yan Afirka ta Kudu na fatan sauya al'amura. Sun ƙirƙiro da wasu jerin 'yar tsana baƙaƙe da masu ɗan haske. Suna fatan hakan zai taimaka wa ƙananan yara su so kansu kamar yadda Allah ya halicce su. Gadi Ashatu Musa da ƙarin bayani.
My name is Kulile Vilakazi Ofosu.
Sunana Kulili Vilakazi Ofosu, tare da ni aka kafa kamfanin Sibahi Collection. Barka da zuwa kantinmu. Diyata, wadda a lokacin tana gab da cika shekara 3, ita ce musabbabin kafa Sibahi Collection. Wata ran bayan ta dawo daga makaranta, sai ta ce min tana son in taje gashinta zuwa ƙasa ta yadda zai zubo. Wannan ne yasa ni da abokiyar ƙawance na Caroline muka yi tunanin bullo da 'ya tsana mai kama sosai da yaran Afirka. Muna da yaran da za su yi tunanin cewa su munana ne. To amma da zarar sun samu 'yar tsanar, sai ka ga sun washe suna cewa tana da kyau sosai kuma ta yi kama da mu.
Nobuhle, the one that represents beauty.
Wannan kyakkyawan mace kenan a ƙabilar Zulu, gimbiyanmu kenan ta Afirka. Ita ce 'yar tsana ta farko da muka yi. Macen Afirka kenan mai mutunci da kuma alfahari da kanta.
Yeah, the pride in an African woman. Then we have Zuri.
Akwai kuma Zuri, wadda zabiya ce. Mun ga cewa yana da muhimmanci mu yi 'yar tsana iri-iri ta yadda yaranmu za su rungumi bambance-bambancen da ke akwai.
Black people are becoming very, very comfortable.
Baƙaƙe na ƙara yin alfahari da yadda Allah ya halicce su, suna kuma son yaransu su ma su girma suna alfahari da launin fatar su. Don haka ina jin cewa kasuwancin namu kamar dai faɗuwa ce ta zo daidai da zama.